Da wata hakasa, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi ta ce, "Addu'a zaki, insha Allah Allah zai haɗa fuskokin ku." Ba tare da ta ce komai ba ta koma ta kwanta kan kujera tana tunanin rayuwa. Cikin wannan halin Farhana ta dawo ta same ta, ita ma ta shiga damuwa ganin ta babu walwala. To ganin damuwar Farhanan ya sa ta saki jikinta ta manta abin da yake damunta, suka ci gaba da zama a falon suna hirar Momi. Kwana 2 da faruwa al'amuran Hafiz sai daina sakar masa fuska, har Farhanan baya masa dariya. Kullum fuskar sa a daure yake sakowa, dukkaninsu sun sha jinin jikinsu da shi. Amma duk da haka Farhana sai ta shiga sabgar ta, Asiya ko share shi take yi, kallon banza ne ke haɗa ta da shi. Yau Juma'a, bayan sakowa daga masallaci, Faruk ya shirya zuwa gidan kawu domin ɗauko Momi. Hafiz da su Farhana sai murna suke yi, gaba ɗayansu suka shirya har Asiya suka tafi ɗauko Momin, wanda da ba tun kafin zuwa ranar Faruk ya je sun tattauna magana da kawun, kuma ya nemi afuwar Momi ɗin. Ya faɗa masa dalilin sa na yin haka. Momi kawai jinsa take, ta san kawai ya faɗi hakan ne domin ya kare kansa, amma san abin da ya yi ba shine hukunci ba. Kawai dama ya yi nufin tozarta ta. Da ƙyar kawo da Hajiya Lami suka rarrashe ta, ta haƙura ta amince za ta koma, amma da cewa ta yi ta gama zama da shi har abada. Kwana 2 da dawowar Momi komai ya dawo daidai, hankalinsu duk ya kwanta. Faruk sai wani rawar jiki yake yana cin amarci. Dan kwana 2 yayi bai fita ba, kullum yana sama manne da matarsa. Hafiz kafin ya tafi ofis sai ya tsokane shi iya son ransa sannan zai tafi. Yana mamakin halayyar mahaifin nasa, ashe dama daurewa kawai yake yana son matarsa. Aiki yake a ofis, ta shigo tana dan bata fuskar ta, ta isa inda yake zaune, ya ijiye biron hannunsa yana kallon ta da murmushi a fuskar sa. Hannun da ta kai ta shafi sajensa ta ce, "Sita ta yi aiki?" Ido ya lumshe a hankali ya ce, "Alhamdulillah, kin shigo zaki kashe min jiki ko?" Kumatunsa ta sumbata tana yin dariya ta ce, "A'a, ba kuwa kai shine na zo na faɗa maka." Yayi jim yana nazarin magana ta, kafin yayi magana kira ya shigo wayarsa da yake ajiye a gefe. Safina sunan da ya gani kan sikirin ɗin wayar, ɗaukar wayar yayi. Safina ta ce, "Hafiz, ga na tsaye ina son in shigo ofis ɗinka, wata banza ta hana ni, wai sai ta faɗa maka." Ya ce, "Eh, haka ne ka'ida, kuma akan aikin ta take, kada ki ƙara zagin ta." Girgiza kanta ta yi tana kwafa da faɗin, "Zaka ci uwarka ne idan ka shigo hannuna." Kashe wayar yayi, ya kalli Titi yana ɗan tsuke bakinsa ya ce, "Je ki ce ta shigo." Titi ta wuce ta tafi, jikinta duk a sanye. Safina ta shigo ofis ɗin tana wani irin taku ɗaiɗai. Ajiye wayar hannun sai ya zuba mata ido, fuskar sa babu yabo babu fallasa. Ta karasa ta zauna kan kujerar da ke fuskantar sa. Ta ce, "Ga mai mara zuciya ta biyo ka ofis ɗinka." Ya ɗan yi murmushi yana shafa siririn sajen sai ya ce, "Waye ya ce da ke mayya?" Ta ce, "Ka manta kenan." Murmushi yana ta a bakin sa ya ce, "Ok, yanzu me yake tafa da ke? Ina aikin mutane ne?" "Hafiz, ka riga ka gama yi wa zuciyata illa, shi sa kake yi min duk wulakancin da kake so. Idan Allah me bani da shi na matanka? Ina son ka, kullum kana wulaƙanta ni." Yace, "Wai Safina, dan girman Allah me kuka mayar da ni ne? Kowace sai ta ce so shi ni kadai ne namiji a duniyar nan? Kada fa ki manta ke matar abokina ce. Ke me zai sanya ki zo kina yi min irin wannan magana?" Murmushi ta yi tana girgiza kanta ta ce, "To sai ni dan ni matar abokinka ce. Huzaifa ya san abin da ke faruwa. Ni wallahi dama can Huzaifa fa yi min ba, kawai Allah ya kaddara aure na da shi ne baya gamsar da ni. Kai ko Allah ya yi maka biyar da ba kowanne namiji ne ke da irin ta ba." Ya jima yana kallon ta, bacin rai gami da dana sani suka dame shi, inda ya san Safina za ta zame masa kaska da bai yi abin da ya yi ba. Wannan wace irin jaraba ce? Fadila matar Isa kullum cikin damunsa take a waya, shi kuma kullum ƙoƙari yake ya kice su daga rayuwarsa saboda gudun abin da zai je ya dawo. Babu shakka da ya san za su zame masa masifa da bai yi abin da yake ba. Kafin ya ankara kawai ya ganta a gabansa, cinyarsa ta zauna ta sakalo hannunta a wuyansa. Masifaffen kamshin turaren da ke fita daga jikinta ya gigitar da shi, ga kuma breast ɗinta da ke gogar ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta, ya ɗan lashe lips ɗinsa murya ƙasa ƙasa ya ce, "Yanzu me kike so a yi?" A marairaice ta ce, "Ka zo gida ka same ni, akwai labarai." Ya sauke zazzafar ajiyar zuciya tare da ɗora kan ƙirjinta ya ce, "Shikenan, zan zo, amma idan na zo ina buƙatar sabon salo." Runguma kansa ta yi a ƙirjinta tana shishsheka ta ce, "Na yi alƙawarin jiyar da kai." Kansa ya ɗago yana kallon ta, idanuwansa har sun sauya, ya ce, "Da gaske?" Kanta ta ɗaga masa tana dariya ce, "Ok, bayan sha zan shigo." Sauka ta yi daga jikinsa tana kallon sa ta ce, "Ko na baka ka sha?" Lumshe idon sai ya tsigar jikinsa na tashi ya ce, "No, idan na fara yanzu ban san lokacin da zan bari ba. Ga aiki a gabana, zan dai shigo zan sha har sai na ƙoshi." Dariya ta yi mai shashsheka ta ce, "Shikenan, bari na koma gida." Kallo ya bi ta da shi yana murmushi. Ta ɗauki jakarta tana ɗaga masa hannu da faɗin, "Bye bye, gentleman." Hannu ya ɗaga mata da faɗin, "Bye bye, baby." Tana fita ya ja tsaki ya ci gaba da abin da yake, ya san da bai yi mata haka ba Da tun tana damun sai yamma Maliki sai koma gidan, dan gaba ɗaya yau shine ya ja ragamar komai a kamfanin. Tunda Prof na can yana gwangwajewa da amaryarsa, suna dawowa daga masjid ya haye saman sai wanka, ya shirya jikinsa cikin ƙananan kaya na zaman gida, yana masifar son ƙamshi a rayuwarsa. Duk suna zaune a falo har Momi ɗin da ta ci uwar kwalliya. Prof na gefenta a zaune suna hira cike da tsokana, yana kanna ido ya ce, "Daddy, sannu da soyayya." Dukkaninsu suka kalle shi. Prof ya ɓata fuska ya ce, "Wai me ka mai da ni ne, kakanka ko abokinka?" Daga kafaɗa yana yin dariya ya ce, "Daddy, kai ne ai da abun dariya wallahi. Kai ka bar ni ni kaɗai a ofis da aiki. Dama ni na san ba samun zuwa za ka yi ba, tunda princess ɗinka ta dawo, ai sai dai a yi maka uzuri." Mummy ta jefa masa remote ɗin hannunta tana faɗin, "Hafiz, zan ɓata maka rai wallahi." Dariya ya sa ya ce, "Mummy, har da wani cika baki, wai ke kin gama zama da shi waye waye, sai gashi kuma zuwan sa guda ya tsara ki da kalamai kin dawo, haha." Ya karasa maganar yana dariya. Prof shi ma dariyar ya sa yana kallon ta ta ci kunu. Hafiz na so ya tona mata asiri. Farhan ta ce, "Yayi Hafiz, Anti Ummi ta zo ɗazu, ta yi ta jiran ka ka dawo." Ya ce, "Ke ƙyalin dan Allah." Dining ya wuce yana dariya hargagi da burin kunyar da Momi take masa. Ina tsaka da cin abinci kiran wayar Safina ya shigo, yayi kamar kada ya ɗaga, sai da ya ɗauka yana ɗan gyaran murya da faɗin, "Kina ta jira na ko?" A dokance ta ce, "I wallahi, duk na gama tumuwa, yanzu haka ma kai nake jira." Ɗage gidan yi a hankali ya ce, "Huzaifa na nan ko baya nan?" Ta ce, "Baya nan, tun da zai fita, na san sai can dare zai dawo." Ya ce, "Okay, ga nan zuwa insha Allah." Kashe wayar yayi a gurguje, ya ci abincin, ya miƙe da sauri yake ƙoƙarin hawa saman safar. Ya ce, "Zo nan, ina da magana da kai." Jimi'i kafin ya dawo da baya ya zauna kan hannun kujerar da yake zaune. Prof ya ce, Professor ya kalle shi a natse ya ce, "Farhana na yi maka maganar Ummi, na ji ka ce ta rabu da kai, ina so na ji komai daga bakinka." Shiru yayi na minti 2 kafin ya ce, "Daddy, magana ai tana gurin ku." Prof ya ce, "Ban gane magana tana gurin mu ba. Yarinyar nan yini ta yi a gidan nan tana jiran ka, yanzu kuma an yi maka magana ka ce a rabu da kai." Sajensa ya shafa ya ce, "Yanzu idan na fita zan je gidan su." Prof ya ce, "To yanzu na ji magana, insha Allah gobe za mu zauna da mahaifinta, ba za a ja dogon lokaci ba insha Allah." Rashin abin da zai ce yasa ya miƙe da faɗin, "Ina iya tafiya?" Prof ya nuna masa hanya da hannu da faɗin, "Ka je, Allah ya sanya alkhairi." Shiru yayi kawai ya wuce benansa. Shi fa wallahi san baya son wannan auren, dan dai ba shi da yanda zai yi ne. Suna zaune a falon, ya sako cikin kwalliya kamar yadda ya saba, sai kamshi yake. Mummy ta ce, "Ka gaishe min da Anti Jamila." Ya ce, "Za ta ji Mummy." Ya kama hanya ya fita, ba da niyyar zuwa gidan su Ummi ba, da niyyar zuwa gidan Huzaifa gurin Safna. Kamar yadda ya tabbatar masa da cewa ba kaya jikinta, haka ne tana zaune daga ita sai wani shegen wando wanda ya shige jikinta, sai wani riga dan ƙararrami wanda da shi gwara babu. Tana ganin shi a guje ta je ta rungume shi tana sakar masa kisses ta ko ina. Gegece ya ɗauke ta suka nufi bedroom. Wata irin kwanciya ta yi wanda gaba ɗaya na hango jikinta. Gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa. Joystick ɗinsa ta wani miƙe sosai, gabaki ɗaya sha'awarsa ta tashi. Falon ya bi ta yana kwance belt ɗinsa. Ita kuma ta fito daga kicin hannunta riƙe da ƙaramin plate na tangaran, ta zauna kan kujera da faɗin, "Kafin mu fara wani abu, ka samu ka ɗan ci wani abu, girki na yi maka na musamman." Zama ya kusa da ita, ya ratsa jikinta da hannuwansa yana shafa fatar jikinta, ya ce, "Kin riga kin gama kwaɗaitar da ni, babu abin da zan iya ci. Kawai ki tashi mu je ɗaki, please." Cikin sigar jan hankali ta girgiza masa kai tana lumshe ido ta ce, "Wannan farfesun yana da matuƙar tasiri a tare da kai. Ka daure ka sha ko yaya ne, zai ƙara maka kuzari sosai." Ya karɓi plate ɗin hannunta yana kallon roman naman tattabarin da ya yi lugub, yadda yake a kwaɗaice, ko me ta bashi zai iya ci, burinsa kawai ya ji ta so mai masa salon da ta saba rikitar da shi. Ba tare da bismillah ba ya soma shan roman nama yana tona haɗe da tsotsa kashin. Zuba masa ido ta yi tana murmushi, ko haka ya bar shi ta san insha Allah asirinta zai yi aiki. Ta karɓa plate ɗin ta ijiye gefe guda.
Hannun da ta ɗora kan joystick ɗinsa da ke miƙe. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Safina ta shiga lasar leɓenta ganin yadda joystick ɗin Hafiz ta sake cika da kwarjini. A take ta soma jin feelings, shi ma a gigice ɗauke ta suka nufi ɗaki. A nan labari ya sha bamban, don a take asirin mai asirari ya soma aiki kan Hafiz, abinka da shagalalle wanda bai da tsari a jikinsa, sannan kuma wanda addini bai dama ba. A take faɗa tarkon Safina, suka shiga yin ƙazantacciyar rayuwa. Hafiz sai dinga having sex da Safina kamar matarsa ta sunna, babu irin shaidancin da basu yi ba, inda yake jin sa kamar sabon mutum. Duk iyakacin neman neman matansa bai taɓa gamsuwa da jin daɗin da ya samu ba a tare da Safna. Ta sake wani kima da martaba idan sai yana jin tun da ya ɗan zumar ta shikenan ya samu gurin hutawa, don bai ga abin da zai yi masa katanga da ita ba. Tun daga sannan Hafiz ke having sex da Safina a duk lokacin da ya so, kwata-kwata ya manta da Allah game da tunanin saɓon da yake aikatawa. Duk sanda ya je gidan Huzaifa yi tozali da Safina, shikenan zai susuce su wani suna abu guda. Ofis ma ba sosai yake zama ba.
Daga ya ga hankalin Professor ya ɗauke gurin jama'a, sai ya sulale ya yi tafiyarsa gurin Safna su sheƙe ayarsu. Duk wannan abin da ke faruwa Huzaifa baya gari, yana can Lagos. Dama wani sa'in gurin aikin suna tura shi ya yi watanni a can kafin ya dawo. Suna waya da shi sosai kullum. Hafiz na nuna masa cewa yana nan yana rage amanarsa da kyau. Safna kuwa ta kiyaye sosai tunda ta fahimci Hafiz yana da kishi, ba ta bari su haɗu da Isa. Kowanne a lokacinsa hankalinta a kwance yake. Yanzu tana samun biyan buƙatar ta ta kowanne fanni. Duk sanda ta buƙaci Hafiz ɗin tana kiran wayarsa, ko me yake zai bari ya je inda take. Saratu ta kyalkyale da dariya tare da bata hannu suka tafa, ta ce, "Lallai mutuniyar, shi yasa ma na ga kin yi wani fresh take. Buga baya a gari, ashe kina samun mai biya miki buƙatar ki. Gaskiya mai asararu gwani ne sosai. Aikin sa yana yi. Ni ma fa har yanzu Hajiya Sadiya bata yi min maganar kuɗin sa ba." Safina da ke shan kayan marmari ta ce, "Ke dai bari ƙawata, wallahi ni kama kaina a hannuna baki ga rawar jikin da yake kaina ba, wallahi har na so jin tausayin matarsa." Saratu ta bata fuska ta ce, "Ki kashe kuɗi kusan 50,000 da wani abu ki zo kina magana. Ai kawai ki cire komai a ranki ki sha shagalin ki ƙawata." Tafa suka yi suna dariya. Safina ta ce, "Sai dai kuma ina jin tsoron ɗaukar ciki wallahi, dan gai san baya amfani da kwandom. Kin ga tunda na aro Huzaifa da ita muke amfani, tunda dukkaninmu ba ma san haihuwa, amma shi wannan ya ki amincewa. Ni kuma daga ya fara min sallar nake haƙura na manta da komai." Tare da ta kurɓi lemu ta ce, "Ki dalla ƙyale kwandom ɗin nan, aiko ni ce bana yarda da ita saboda tana rage wa mutum jin daɗi. Ban ga laifinsa ba, sai dai ke ce zaki ɗauki matakin kare kanki da kanki, dan in kika yi ciki sunan ki sori, za a rasa cikin waye a tsakanin mutum uku." Safna ta ce, "Wallahi ni ma abin da nake tsoro kenan. Gobe insha Allah zaki raka ni asibiti su dora ni akan magani." Saratu ta ce, "Shikenan, magana ta kare." Gabaki ɗaya Momi da sauran 'yan gidan sun kasa gane kan Hafiz, kullum cikin uzuri. Dan zaman da yake ranar da babu ofis ya daina. Idan Momi ta matsa ya sa masa da tuhuma, ya shiga surutai wai an mai da shi ƙaramin yaron da bai san abin da yake ba, da za a dinga tambayar su daga ina yake ko kuma ina zai je. Sai kawai ta rabu da shi. Ta san duk sanda mahaifinsa ya ankara da abin da yake to sai an ji kansu. Ai kuwa hakan ce ta faru. Yau Lahadi Prof bai kwanta bacci safa ba, sai ya zauna a falo cikin sifar hana yana duba littafin sa. Hafiz ya sauko cikin shirin fita, ya ci gayu sosai, sai kamshi yake. Prof ya bi shi da kallo da faɗin, "Yau ma fitar zaka ji? Jiya fa ina sane da kai tun safe daga fita, sai wajen 12 ka dawo gida." Hafiz ya dafa kansa cikin nuna alamun damuwa da kusa da abin da kuke mun, ya ce, "Daddy, so kake na zo na zauna a tsakiyar ku sai ka ce mace? Namiji fa a waje aka san shi. Zan shiga cikin gari ne yanzu." Mami ta ce, "Dama ina so ka yi masa magana kan Ummi, tun da ya je sau biyu bai sake zuwa." Prof ya ce, "Babu ruwanki Rahima, idan ya je gurin Ummi sun daidaita shine zai zauna da ita, idan bai je ba ma babu ruwan mu, daurin aure ne dai ba za a fasa shi ba. Rana ita yau kamar yadda muka tsayar da magana da ni da mahaifinsa." Cike da mamaki yake kallon sa ya ce, "Daddy, kun tsayar da maganar ɗaurin auren amma ba a faɗa min ba." Girgiza kansa ya ce, "Ina muka ganka ballanta na mun faɗa maka? Hafiz, kada ka yi tunanin duk shige da fitin da kake yi ba na sani. Wallahi na sani, kai na zuba maka ido ne saboda na fahimci hakan kake so, amma ka sani ko me kake ɓoye mana ba za ka ɓoye wa mahaliccinka ba. Saboda haka nake shawartar ka kan cewar ka kiyaye dokokin Ubangiji, sannan ka guji saɓa mahaliccinka."
Jikinsa yi sanyi sosai da nasihar mahaifin nasa, sai ya dinga tunani ko dai mahaifin nasa ya san irin kwakwariyar da yake aikata, shi yasa yake masa jirwaye da kamar wanka. Numfashi dan fisar ce, "Daddy, ka dinga kyautata zaton alkhairi a kaina, bana aikata komai na sabawa Allah. Idan ma ina aikata, Daddy, duk dan adam tara yake bai cika goma baka ci gaba da yi min addu'a kawai." Farbe ya ce, "Addu'a kullum cikin yin ta nake akan ka da sauran yara na, ka je duk inda zaka je, Allah ya tsare." Jikinsa a sanye ya fita daga falon. Ya jima cikin mota yana tunanin maganganun mahaifin nasa. Hakika bai taba yi masa nasihar da ta ratsa masa jikinsa ba irin yau. Shi ya rasa wannan wace irin masifa ce take damunsa, masifar son mata a jinin jikinsa yake. Shi kansa baya son irin wannan rayuwar tun masancin da yake, kawai yana bin son zuciyarsa ne wanda ya san babu inda za ta kai shi sai halaka. Kansa ya dora kansa tiyarin motar ya furzar da wani irin huci mai zafi. Ya Allah, ka yaye min wannan masifar da ka dora min. A hankali ya kunna motar ya fice daga gidan. A maimakon nufi gidan Huzaifa gurin Safna kamar yadda ya saba, kawai sai ya nufi gidan su Ummi, yana son ya faranta ran mahaifinsa. A waya ya kira ta ya ce gashi nan a waje ta fito. Ummi cikin zumuɗi aka yi kuskure ma aka sha kwalliyar fuska cikin wani material mai kyalkyali ta fito ta same shi cikin mota, ta buɗe ta shiga ta zauna tana murmushi, kai da gani na jin daɗin ganin sa ne. Kallon ta yake tun daga sama har ƙasa. Ummi ba ta da muni a zahiri, kyawunta mai bayyana ne, yar da maduma bata fiye tsayi ba, haske ba, tana da hanci da idanuwa daidai misali, sai dai kuma tana da katon baki mai cike da haƙora, amma iya yi da fileke ya sa ta mayar da haƙoranta dole idan za ta yi magana ta dinga gyara bakinta kenan tana fari da ido, hakan ya zame mata jiki. Tana da brace marasa tsini kenan manya-manya don har sun soma zubewa, amma kuma ba ta da shape ko kaɗan. A Fuska bata da muni, hanci da idanu gami da hasken fata yasa ake ganin kyawun ta. Ummi tana matakin shekaru 22 a duniya. Tunda ta yi diploma shikenan ta dakata da karatun, tunda mahaifinta ba ƙarfi ne da shi ba. Gashi suna da yan uba, dan antinta tana da kishiya, amma kowace gidanta daban. Farin cikin zuciya ta, barka da zuwa, ta faɗa tana murmushi haɗe da yi masa wani irin kallo. Ya amsa fuskar sai ya ɗauke kansa daga kansa ya ce, Ummi, wannan wani irin turare ne yake amfani da shi mai ƙarfi? Wallahi ƙawata Siyama ce ta bani shi satin da ya wuce, na je gidanta shine ta bani turaren, na da ƙamshi ko, ta faɗa tana kallon sa da matsawa jikinsa. Ya ce, kada ki sake amfani da shi, yayi ƙarfi da yawa. Ta ce, shikenan zan ije, idan mun yi aure sai na sa. Shiru yana nazarin maganar ta, kallon ta yi babu yabo babu fallasa, ce, ya shirye shirye? Ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi da sauri ta ce, wallahi muna nan muna yi, ƙawaye na sun shirya din. Kafin ta ƙarasa kira ya shigo wayarsa, ko da ya duba Safina ce ya ɗauka da sauri yana ƙasa da muryarsa. Hafiz, kana ina? Ta faɗa cike da karsashi da iko. Ya ce, ina gida mana. Ta ce, okay, yau ba za ka zo ba kenan? Ta faɗa da ɗan ɓacin rai a maganar ta. Ya ce, yau sai dai ki haƙuri, ina da uzuri. Ta daidaita murya, Hafiz, ashe kana da wani uzurin da ya wuce nawa? Please ka zo don Allah, yau ba zan iya barci ba. Kashe wayar yayi ya mai da hankalinsa kan Ummi da ke kallonsa da wani irin mamaki a tare da ita. Ganin kallon da take masa ne yasa ya gane ta ji komai. Ya wani matsi ya sha kunu ya ce, Ummi, je ki gida, ina da uzuri, zan dawo gobe mu ƙarasa tattaunawa. Yaya Hafiz, na ji fa da wacce hannunsa ya ɗaga mata ya ɓata rai tare da buɗe mata mota ya ce, na ce ki je gida, ba wata magana na ce ki min ba. Ummi ta buɗe motar ta fita a fusace, ta buga murfin motar ta shiga gida, ranta idan yayi dubu to ya ɓaci ko a jikinsa. Ya ja motarsa da sauri ya ƙara gaba. To mai saurare, bari mu dakata annan sai shirinmu na gaba domin jin.